A jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake haɗuwa da mu a cikin wannan channel namu mai albarka na Ibn Malik Crypto TV and Technology. Insha Allahu a cikin wannan bidiyo za mu yi bayani ne akan wani platform na online business wanda ake kira da Anabaya. So shi wannan Anabaya sabon kamfani ne, ko kuma ce sabon platform e-commerce business ne kamar Amazon, kamar Jiji da Jumia, wanda za ka iya siyan kaya a gunsu a ma deliberation har zuwa ƙofar gidanka a duk inda kake. So shi wannan kamfani zan iya cewa kamfani ne da ke ƙasar Guinea Bissau, wanda suke da leading, suke kasuwanci haɗe da China, wanda a yanzu majoritin kayan da zaka saya, kayan da ga duk kayan su daga China ne. Kuma idan ka sayi wannan kaya, dole sai daga China za a ɗauka a kawo warehouse na shi wannan Anabaya, sannan a ma deliberation a kawo ma har gidanka. So akwai tsarin da suka fitar da shi. Idan kuka je Kenya, wannan kamfani ya riga da ya haɓaka, kuma mutane suna siyan kaya sosai ta cikin shi kamar yadda ake siya a Jumia ko Amazon ko kuma Alibaba ko AliExpress. To yanzu a Najeriya suna so su yi recruitment din ambassadors, suna buƙatar ambassadors a Najeriya wanda suka kai ambassadors har guda 1,000. Kuma a yanzu magana da ake, gaba ɗaya dududu ambassadors ɗin ba su samu mutum 500 ba. To ambassadors ɗin suna musu aiki ne, idan kai musu aiki za su biya ka. Duk ranar Litinin suke biyan mutane kuɗi, duk ranar Litinin za su biya ka kuɗi. Idan kai applying ka samu wannan ambassador, is so simple, za su baka ambassador. Duk mutum ɗaya idan ka gayyata za su baka ₦500 ne. To kaga in ka gayyaci mutum 50, kaga za su baka ₦25,000 kenan. Kuma duk bayan ranar Litinin za su biya. Idan ranar Litinin ta idan mutum ɗaya iya ka gayyata, to za su baka kuɗin wannan mutum ɗaya, wato ₦500 ɗin. Sannan akwai application nasu wanda ake shiga a sai kaya, wanda wannan application ɗin idan ka sai, in ka rijista da su, within 24 hours za su baka kuɗi kamar ₦1,000 da wani abu zuwa 2,000, wanda za ka iya siyan kaya daga, za ka iya siyan kaya. Idan ka sai kaya da wannan kuɗin da suka baka, za a kawo mashi. Da yanzu misali zan je in fara nuna muku example na kayan da aka siya da wannan kuɗin da suka bayar, wanda za ka iya saka oda a kawo ma kaya da wannan kyautar kuɗin da za su baka, banda kuma bayan ka je ka zama wannan ambassador. Yanzu zan shiga cikin foto na waya na, zan je in nuna muku hoton wato ainihin kayan da aka siya har suke deliberation suka turo da wannan kaya kenan. Bari mu ga, zan nuna muku yanzu insha Allah, zan nuna hoton shi wannan product ɗin da aka siya har suka bayar. So kamar yadda kuke gani, wannan shine misali na product ɗin da aka turo. Za ku ga a nan sama gashi nan, ga fi menene Nigeria, ga namban wayan shi wannan mai kayan nan, ga size na takalmin. In kuka duba da ƙasa za ku ga an sa sender, building 3 menene, gashi nan dai bayanai za ku ga na good, ga quantity nan za ku ga 1. So wannan shine example na kuɗin da suka bayar, kuma aka je aka yi wannan da su, aka sai wannan kaya da su aka turo. To yanzu abin da za mu yi a cikin wannan bidiyo, za mu nuna yadda za a je a register wannan application, sannan da yadda mutum zai je apply na wannan ambassador. Amma fa abin da zan ja hankalin mu shine kada mutum ya wasa da wannan dama. Dama ce wacce idan ta kubuce ma yanzu ba za ka taɓa samun ta ba. Saboda menene? Da zarar an ce sun samu wannan ambassador guda 1,000, shi kenan. Kuma za ka zama founding ambassador ne, za ka riƙe musu aiki suna biyan ka duk bayan ranar Litinin. So shine kaga idan Allah ya taimake ka, ka kai wani high level wanda suka yarda da kai, za su iya ɗaukan ka ma ka mafu wannan aiki na ambassador da za ka riƙe musu. So shine yanzu farko akwai ga link nan na application da zan baya, wanda mutum zai je downloading na wannan application din, zai buɗe shi, zai saita. Yanzu misali za mu je mu ɗauko wannan application ɗin. Misali bari zan shiga ta WhatsApp saboda akwai wanda na tura da link na wato ainihin shi wannan application ɗin. To zan ɗauko link ɗin. Idan na ɗauko link ɗin, zan je in sai in yi downloading ɗin shi wannan wato application ɗin. Za ku shiga ta wannan link ne, gashi nan zan ajiye muku link ɗin ta WhatsApp wanda za ku shiga ku yi downloading ɗin wannan application ɗin. To za ku ga link ɗin ya buɗe, da zarar ya buɗe muku haka shine. Na farko, idan mutum ambassador yake so ya zama, so ga hanya mafi sauƙi, za ka ɗau wannan number WhatsApp ɗin. Idan ka ɗau wannan number WhatsApp ɗin, za ka je ka contacting nasu, ka gaya musu cewa kana son ka zama ambassador. Sai kuma za ka yi amfani da akwai layuka uku a nan wanda za ka je ka iya dannawa ka je ka yi applying. Za ku ga nan ga ambassador login, nan kuma za ku ga ga ambassador program. So za ka shiga cikin wannan ambassador program. Idan ka shiga, za ku ga ga ɗan rubuce-rubuce nan, za ka ga application da wasu abubuwa makamancin haka. Waɗannan mutanen su ne successful ambassador wanda gaba ɗayansu student ne waɗanda ba su wuce 18 to 25 to 26 years ba. Za ku ga ga sunan waɗannan duk hotunan su ne, za ku ga daga ƙasan Kenya suke, waɗanda sun riga da sun yi succeeding a cikin wannan harka na wannan Anabaya ɗin, kuma yanzu haka sun zama ma'aikatan su wanda suke musu aiki. So a gurin da kuka an sa submit application ɗin nan, nan ne gurin da za ku zo ku taɓa.
Shine zaka je ka cike form ɗin. Idan ka je, zaka jira ya buɗe, zai docs ne da zai buɗe wanda zaka cike information ka. To idan kuka duba nan, za ku ga an sa "You have already respond", saboda na riga da na yi submitting. Amma da zarar kun buɗe da zama ambassador form, za ku ga za su tambaye ka sunan ka, za ka sa musu. Sannan za su tambaye ka akwai wani ambassador da yake koya ma ne. In ka ga dama za ka sa ambassador Ibrahim Musa ko ka sa Ibrahim. Idan kuma a ƙasa za ka ga sun tambaye kana da YouTube, kana da WhatsApp group ne ko wani abu makamancin haka, za ka yi sa musu eh. Sannan za su tambaye ka cewa mutum nawa za ka iya inviting su joining da link ɗinka a wata ɗaya. Za ka iya sa musu mutum 20, 50 ko 30 makamancin haka. So duk ragowar abubuwan cike ciken ba su da yawa, sai email da su tambaye ka. Shine wannan hanyar da ka je ka bi ka zama wannan ambassador, ko kuma ka je ka bi manual way da na gaya muku, wanda zaka je ka ɗau wancan number WhatsApp kawai ka gaya musu cewa you want to be their ambassador. Shikenan abin da zaka yi, za su buɗe ma account, Allah ya taimake ka, su baka login information, sannan su gaya ma zaka je ka fara promotion na shi wannan website nasu. So wajen download application, anan za ku ga an sa ga "Download app to get bonus". Zaka danna wannan guri, zai kai ka direct inda zaka je ka download application. Za ku ga an sa nan gashi nan, "Do you want to download the application?" Eh. So tun da ina da wannan application, zan ci ba sai na downloading din shi ba. Idan kai da kuka yi downloading din shi, za ku je ku duba wajen download na Chrome naku, kamar za ku taɓa nan sama kenan. Idan kuka je za ku buɗe wannan guri, za ku ga download nan, za ku zo ku shiga wannan download. To a download za ku ga wannan application kamar yadda kuke gani nan, ga application an fara download din shi amma an tsaya. So nan za ku je ku ga, za ku ga wannan application, za ku yi installing nashi. Da zarar kun yi installing nashi, wannan application zai zo gashi nan kamar yadda kuke gani. Wannan shine application din, za ku buɗe shi. Idan kuka buɗe shi, wannan application zai tsaya, zai dan yi muku wani sa, za ku gan shi ya zo kamar haka. Gashi nan, Anibaya Global Network via Happy Shopping Better Life. So kamar yadda kuke gani, za ku ganin sun sa "App download and get rewarded". Gashi nan 1000 NGN. Gashi nan kuka duba nan, za ku ga cewa za su baka 1000 da zarar ka yi download din wannan application nasu. So waɗannan su ne irin kind of product ɗin da shi wannan Anabaya ɗin suke bayarwa. Za ku ga calculator, ga flower, ga biro, ga takalma nan, waɗanda duk wanda ka ga dama anan zaka iya siya a yi ma deliberation a kama a ƙofar gidanka. Kuma kamar da kuka wannan kayan da alamun ma product ɗin China ne. Saboda haka waɗannan kayan zaka suna kasuwan China. Da zarar ka saka oda, za a ɗauki wannan kaya a je a kai su warehouse na shi wannan platform. Da an kai shi warehouse, za a yi makama kayan ka within 2 to 7 days suke deliberation ɗin kaya su kama. Za su haɗa kuɗi da na kuɗin shi wannan product ɗin da ka siya, da na charges, da na shipping da za a yi a kawo ma. So da zarar kun buɗe wannan application, za ku zo gurin da aka rubuta muku wannan my ɗin daga ƙasa. Idan kuka buɗe shi, za ku gana an sa "Please login". Za ku zo ku danna gurin aka danna aka sa muku "Please login" ɗin nan, sai ku danna. So da zarar yanzu zan ji hankalin mu a nan gurin, idan ya buɗe muku kamar haka, za ku danna gurin da aka rubuta muku register ne na, za ku taɓa register. Idan kuka danna register a nan, za ku ga an sa "Register with mobile". So abin da nake so in ga muku a nan shine, kada ku sake ku yi a wajen register ku yi amfani da register with username. Kada ku yi amfani da register with username. Ku zo ku danna gurin da aka sa muku "Register with mobile" ɗin nan daga ƙasa. Wannan da shi za ku yi amfani, amma kada ku zo ku yi amfani da wannan register with username ɗin nan. Idan kuma za ka yi amfani da register with username ɗin, ka tabbatar wajen username ɗin nan ka yi amfani da number wayanka a matsayin username naka. So yanzu za mu je gurin da aka rubuta mana "Register with mobile". Idan ka je ka yi amfani da register with username, za su iya hana ka wannan bonus su baka. Ko kaga zan iya cewa kada mutum ya zarge ni, sai dai ya zargi kanshi. So anan mutum zai je danna gurin da aka rubuta mai wannan "Register with mobile" din. Da zarar ka buɗe gurin da aka sa "Register with mobile", zaka zo nan gurin ka sa number wayanka, amma kada ka sa ziran farko. Misali kamar haka, zaka yi sa 90600 85851. Da ka danna haka kawai, zaka yi requesting a turo ma da OTP. Zaka yi requesting a turo ma da OTP. To wannan OTP din da ka danna, za su turo ma da code ta wannan number da kai amfani da shi. Za ku gashi nan sun sa "Success". Idan suka turo ma da wannan code din, so kamar yadda kuke gani, ga code nan sun turo, za mu sa 419301, sai ka zo kai creating din password. Idan ka tashi nan ma za ka zo ka sa password, dukkanin abin da kake so, sai kuma ambassador code. Ka tabbatar gurin da aka sama ambassador code nan ka sa shi. Wannan shine ambassador code ina da zan bayar, wanda dole sai da wannan code din sannan za su baka wannan bonus, kuma har ka samu damar da zaka je ka yi apply na shi wannan ambassador din. So ka tabbatar ka sa ambassador code. Idan babu ambassador code, ba za su taba baka wannan abin ba. Ga ambassador code zan sa, wannan shine ambassador code na za ku ga shi nan ne pasting. Ku duba description wannan bidiyo, na ajiye muku wannan ambassador code, sai ku ɗauki shi ku sa shi. So wannan shine yadda ake register. To sin da na riga na register, zan yi login yanzu kawai directly cikin account ɗina shine. To yanzu idan na tashi, zan zo in yi login with mobile phone number. Da ka sa mobile phone number ka anan, za ka sa number, za ka sa password ɗinka wanda ka register, zai login. Sannan idan ka register wani application, ka tabbatar cewa bayan ka gama ka shiga cikin wannan application ɗin, ka yi login, Ka tsaya ka ɗan yi danne danne aƙalla wanda ya kai na minti 5 zuwa minti 6, domin idan har aka ce da zarar ka rajista ka fita daga cikin wani application, to ina tabbatar muku da cewa za su iya hana ku wannan bonus da suke bayarwa. Saboda menene? Suna so a ce idan ka yi registration application ɗin, ka buɗe har ka yi amfani da shi, ka ɗan dudduba shi. So wannan shine a taƙaice yadda shi wannan Anabaya yake. Kuma dukkan wanda yake da wata tambaya zai iya tambaya ta ga number WhatsApp ita nan, kamar yadda na saba ajiyewa a cikin description wannan bidiyo. Zaka iya tambaya ta, zan maka dukkanin amsar da kake buƙata. So wannan shine a kan Anabaya. So wannan dama ce, kada mu wasa da ita. Da zarar sun cika 1000 za su daina karɓar waɗannan ambassadors su shine. Saboda haka anan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo, sai kuma muna so za ku haɗu da mu a bidiyon mu na gaba wanda za mu kawo muku. Sannan idan wannan ne farkon zuwan ka channel namu, muna so ka danna mana alamar subscribe da ƙara, domin da zarar mun ɗora wani sabon bidiyo za mu sanar da kai insha Allah.